Dubun wani ɓarawo ya cika yayin da ya je rigan Alhaji Usman Kacalla sata. Ɓarawon da yakan zuwa yana sata musu katako ne, rodi, fallan kwano da ma sauransu. Inda Alhaji Usman Kacalla ya ce, wannan rainin wayo ya kai rainin wayo, tunda ɓarawo zai taso tun daga cikin gari ya zo cikin daji dabar mu domin yi mana sata. Kuma wannan abu ba so ɗaya aka fara yi mana ba. An mana wannan sata ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, su uku ba. Amma wannan karo za mu ɗauki mummunan hukunci a kansa, ba za dai mu kashe shi ba, amma za mu haɗa shi da jami'an tsaro. Ga yadda dai Alhaji Kacalla yake bayani da bakinsa kamar haka.
Eh.
Yau sai gani Allah ya sa kun zo.
Gaskiya ne.
Kuma na kama shi.
Ga yaranka ga su nan duk sun abin nan tabbas. Wanda kuma ba dan Allah ya sanya ka zo ba, ga alama da an gama da shi.
Ba wai ba ne wannan.
Gaskiya ne.
Na ba da dama duk wanda kai ko nan dama ne halbe shi kawai.
A haka.
Saboda muna bani haushi.
Haka.
Ko ba hali ba.
Haka.
Yawwa.
To yanzu dai wannan bawan Allah za mu tafi da shi mu nuna ma su ainihin hukuma irin ƙoƙarin da kuke yi.
Yawwa.
Eh, abin da za mu yi kenan. Ƙwarai kau.
Yawwa.
Ƙwarai
Ba matsala, a je da shi a nuna hukuma.
Haka.
Duk kwanonin da ke nan duk sun sace su kwata-kwata, ka diba da idonka.
Haka. Haka. Al'amarin bai yi daɗi ba. Gaskiya abu bai yi.
Kacalla dai yana cewa a tafi da shi a nuna wa hukuma domin ga irin gudumawar da su ma suke bayarwa, inda yake cewa yayin da suka kama ɓarawo a cikin daji ko kuma wani mai cin zarafin mutane, ba sa barinsa, domin suna ɗaukansa su gayyaci 'yan jarida daga cikin gari domin damƙa musu zuwa su ma su damƙawa jami'an tsaro, inda ya ce wannan shi ma yanzu haka za a wuce da shi ne cikin gari domin damƙawa jami'an tsaro. Alhaji Usman Kacalla ya ce wannan ɓarawo ba yau suka fara zuwa cikin wannan daji suna musu ɓarna ba. Ya ce amma abun ban mamaki ne, tun daga cikin gari zai taso ya taho har dabarsu domin yi musu sata. Shi dai ɓarawon yana ta kurin cewa an bashi, an sayar masa ne da wannan kayayyaki, wasu ne daga cikinsu suka sayar masa. Yayin da Alhaji Usman Kacalla ce, to ka nuna mana wadda daga cikinsu ya sayar maka da wannan. Idan dai ɓarawon ya fara kame kame, inda aka tambaye sunansa, ya bayyana musu suna ta kai kala 10, ya ce musu sunan shi wane, sunan shi wane. Daga bisani dai Alhaji Usman Kacalla ya ce sauran yaran su daina dukansa, a ɗauke shi ne ɗungurungum a kai shi zuwa ga jami'an tsaro domin a faɗa musu abin da ke tafiya. Alhaji Usman Kacalla ya ce suna nan suna ba da gudumawa a gwamnati wajen kama ɓata gari wanda suke fakewa da su domin su ɓata musu suna, amma ya ce wannan ba za su kashe shi ba, in kuma zai barsa da yara ne za su kashe shi. Alhaji Usman Kacalla ya ƙara da cewa su mutane suna musu wani irin kallo ne, amma ba su san manufofinsu ba. Alhaji Usman Kacalla ya ƙara da cewa ni yanzu nan na barka su ku masa tambayoyi. Daga bisani da Alhaji Usman Kacalla ya zame ya bar wurin, inda ya barsa da sauran yaransu. Ku saurare mu a sauran bidiyo na gaba, akwai cikon bidiyon wanda za mu kawo muku shi in Allah ya kai mu jima kaɗan. Da zarar an gama tacewa, don haka in har yau ne farkon ziyartar ku wannan channel ɗin, sai ku danna mana kan subscribe da kuma like da ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu mai albarka. Allah ya bar zumunci.